To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Daukacin ma'abauta Afirka, zan ce Afirka gadonmu da Hausa Bakwai talabijin mai albarka, tauraron al'umma ke gabatarwa. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da warhaka. Ni Zakari Sado nake muku fatan alheri. To alhamdulillah, Allah ya sake haɗa mu a wannan zauren domin tattauna dangane da matsalolin da ƙasashe mu ke fuskanta da ci gaba da koma bayan da ake samu duk duk. Insha Allah muna wato tattaunawa wannan zauren yau dai. Insha Allah za mu mai da hankali musamman a dambarwar wato al'amura na siyasar jihar Kano, wanda gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da cewa Sarki Sunusi Lamido Sunusi na biyu zai ci gaba da mulki a nan jihar, wato masarautar jihar Kano, duba da cewa dai a wannan lokaci wannan matsala na gaban wato kotun tarayya wacce ake jira ta yanke hukunci wane ne daga cikin Sarki Sanusi Lamido na biyu da kuma Sarki Ado Bayero zai wato yi mulki a nan jihar Kano, duba da matsalolin da aka samu a baya. Yanzu haka dai gwamnan jiha wanda da yake nan ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC na wato za mu ce Ahmed Bola Tinubu, ko kuma jam'iyya da ke mulki a ƙasar Najeriya, wanda ya bar baya da ƙura, ko wato ficewarsa ya kasance ya sanya al'ummar jihar Kano wasu daga ciki cikin wato wani hali na ƙaƙani-ƙaya, wanda suka gani cewa yin haka wato cin amanar wato Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ne da kuma 'yan Kwankwasiyya gabaki ɗaya, saboda ba a zata cewa Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, zai wato irin wato wannan sauya sheƙa da yi, wanda mutane su gani cewa ba daidai ba ne saboda alaƙa da ke tsakanin su da kuma wato a wasu abubuwa aikin da suka yi a da. Wannan ya kai ga shi kan shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya yi mamaki haka, kuma ta wani ɓangare idan duba abin ya taɓa shi sosai. Ko a matsayin ku na masu kallon mu da sauraro, ra'ayi ya shaura gare ku, me za ku yi cewa dangane da wannan mataki da Abba Kabir Yusuf ya ɗauka? Domin an tsammanin ko ficewarsa daga ainihin wato jiya, za mu ce jam'iyyar NNPP zai iya kaiwa ga ya canza salo, wala'alla ya mai da sarki, ya kuma sunan shi na manta, Sarki Abba Ado Bayero. Aminu Ado Bayero kan mulki. Yauwa, wannan shine. Sai kuma aka gani cewa yana kan bakansa, wanda ban mu sani ba ko yarjejeniya aka yi tsakaninsa da jam'iyyar APC idan ya dawo, wato duk da cewa zai ci gaba da mara ma Sarki Sanusi Lamido baya, duba da cewa ita jam'iyyar dai APC na goyon bayan Sarki Aminu Ado Bayero. Wannan shine batun da za mu mai da hankali. Ya kuke ganin matakin da Abba Kabir Yusuf ya ɗauka na sauya sheƙa na shiga jam'iyyar APC da kuma wato ci gaba da goyon bayan Sunusi Lamido na biyu a matsayinsa na wato gwamnan jihar Kano, amma ƙarƙashin inuwar yanzu jam'iyyar wato APC? Wannan shine maudu'in namu, jama'a masu kallo sauraro. Shi yasa insha Allah nan ba da jimawa ba za mu mai da hankali gare ku masu kallo Musa domin ba ku damar tofa albarkacin bakin ku, ra'ayinku dangane da wannan shiri mai mahimmancin gaske, duba da ainihin wato makomar siyasar Kano, saboda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce babu makawa Abba Kabir Yusuf shine dace, babu ƙwararre, babu wani wanda zai iya tsayawa takarar gwamna a 2027. Wasu na ganin cewa maganan da ya yi magana da wacce bata da ma'ana, suna nan kuwa waɗanda za su yi maye gurbin ainihin wato Abba Kabir Yusuf. Da gaskiya ke yi ko kuma a'a, abu ne na wasa kamar da muka saba gani a al'amuran siyasa na Najeriya? Wannan shine batun namu. Kafin dai mu gabatar da manyan baƙi na gayyata, za mu ɗan numfasa sannan mu dawo mu ɗora inda muka tsaya. To madalla, Injiniya Adamu Sadu kenan wanda yake bayan wato waɗannan na'urorin.
A wannan zauren, jama'a masu kallo da sauraro, kamar muka saba a koda yaushe dai, masana harkokin siyasar wato yammacin Afirka na gayyata, kamar da muka saba a koda yaushe a wannan zauren, musamman ma a nan dama na muna tare da Malam Abubakar Hassan Gumi. Assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaji Zakari Sadu, barkanmu da sake shigowa cikin wannan zaure mai albarka.
Barka.
Na Afirka Gadon Mu, wanda za mu tattauna yau akan abin da ya shafi siyasar jihar Kano da kuma dambarwa ta rikici na masarautar jihar Kano. Kamar yadda kowa ya sani, kusan shekara 2 kenan abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. To amma yanzu dai akwai alamun cewa abu ya taho gangara, aski ya zo gaban goshi. Fatan dai Ubangiji Allah ya sa abin da za mu faɗa ya amfane mu, ya amfani masu sauraro. Allah Ubangiji ya sa kuma mu faɗi daidai, mu aikata daidai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Amin, amin. Allah ya sa mu faɗi daidai kuma mu aikata daidai ko da yake jama'a na kallon mu kuma suna alfahari da abin da muke faɗa. Kuma idan ka duba yawanci suna gamsuwa da yake muna samun wato labari da yake zuwa mana cewa lallai Hausa Bakwai tasha ce, tasha ɗaya tilo ce wacce idan kana son ka samu labari akan al'amuran siyasar Najeriya da kuma yammacin Afirka da kuma duniya baki ɗaya, dole ne ka kalli shirin Afirka Gadonmu da sauran shirye-shiryen da ake gabatarwa a wannan gida mai albarka. Zan waiwaya a haguna tare da Malami Abdulkadir. Salamu alaikum, barka da zuwa.
Barka ka dai, Zakari Sa'adu, da fatan kana nan lafiya.
Lafiya lau, lafiya lau mutumina.
Kuma kwana biyu ka san abubuwan sai a hankali. Ubangiji Allah ya kawo mu, za mu faɗi, Allah ya sa abin da muka faɗa, wanda muka faɗi daidai mutane su ji, wanda muka kuskure kuma su yafe mu.
Amin, amin.
Ka san baki yana ɗan zarcewa.
Dan adam kenan ko? Aka bai cika 10 ba.
Shi ne wannan magana.
Madalla, Malami Abdulkadir, wasu lokutan na samu matsala da lambobinka. Da yake lamba ɗaya nake da shi, amma kuma sai na gansu sun fito min kusan guda uku, amma kuma sun bambanta. Wasu lokutan nakan kira ka sai in ji ba ta shiga. To ban san mecece ba, amma sai na yi wani hikima jiyan nan. Idan ka ga na kira ka yau da safe sassafe, hikimar da na yi zan iya cewa kan ikon Allah ne, saboda a lambobin da akwai guda ɗaya wacce lambar ka ce ainihi, ba ka gane ba, na taɓo sai ya shiga. A lokacin baka layi, daga baya kuma sai na sake taɓowa sai na same ka. Dole ce ba na bar ma sako ta WhatsApp. Shi yasa yawanci idan ka duba da ko wasu shirye-shiryen da nake gabatarwa wannan zauren da nake yi da su a Abubakar Adamu, ba na iya samu ga shi sa ba na iya taɓo ka. To kaga alhamdulillah kana nan tare da ni. Yawanci yayi na so man taɓo yayi barista in ce don Allah ban lamban makwabci na.
Ka san abun ne na harka na satellite.
Eh, abin na abin.
Kuma wani lokacin su group group ɗin ma ina kashewa saboda abubuwan yana yawa.
Malama, na ga baka sanya ni daga cikin waɗanda baka buƙatar surutun su ba kenan nake ga.
A'a, ban cire ba, ban cire ka ba, wato gabaki ɗaya kai kana nan, ko da yaushe ina abin nan naka, wato group ne na fita.
Okay. So saboda ani suna ani yawan damun ka. Insha Allah. Yanzu za mu waiwaya ga Alhaji Abubakar Adamu Zaria, wanda yake nan haguna, kusa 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 da ni cip cip. Assalamu alaikum, barka da zuwa.
Na hannun dama ko na hannun hagu kenan?
Eh, na hannun hagu kenan. Eh, wannan kuma na hannun dama wancan nan. Assalamu alaikum, barka da zuwa dan uwa.
To, aminu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhaji Zakari Sa'adu. Barkanmu da saduwa a wannan gidan talabijin namu mai albarka na Hausa Bakwai International, tauraruwan al'umma.
Hausa Bakwai.
A kuma daidai wannan lokaci akan wannan shiri na Afirka Gadonmu. To ina maka fatan alkhairi da kai da sauran masu kallon mu da masu sauraron mu da mu kuma musamman wanda mukan jagoranci shiri a wannan ɗakin, kamar Alhaji Abubakar Hassan Gumi gashi a gefe na, da kuma Alhaji Malami Abdulkadir.
Sosai kuwa. Haka.
Wanda yau ka ɗauko wai rigirigi babban dahuwa na aiki akan masarautar Kano. To kaga wannan wani abu ne mai girma.
Yawa.
To alhamdulillah, muna ma Allah godiya.
Insha Allah.
To amma kafin shirin nan ya fara, ina son zan amfani da wata dama miƙa ta'aziyya ga al'umman masarautar Zazzau gabaki ɗaya na rasuwan wannan fitaccen malami Sheikh Usman Kusfa.
Kamar da ka saba ko da yaushe. Wallahi, an yi babban rashi.
Idris Kusfa, wanda aka fi sani da Rigirigi, wanda Allah ya ma rasuwa jiya da daddare, aka yi jana'izan shi yau ƙarfe 4.
Dalili
Allah sarki.
To ina ma al'umman Zaria da kewaye gabaki ɗaya, musamman wanda suke Kusfa gabaki ɗaya, ina musu ta'aziyar rasuwan Shehu Malam Usman.
Haka.
Allah ya ji kanshi, Allah shi gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Ayyukan da ya yi na alkhairi a rayuwar shi, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya a mizanin shi. Kuma Allah shi kawo mana magajin shi halifa a kurkusa A cikin 'ya'ya ko a cikin mabiya ko a cikin ɗalibai duka. Allah ya ji kanshi da gafara.
Amin, amin.
Gaisuwa na musamman ga masarautar Zazzau da mai martaba sarki Ambassador Alhaji Ahmadu Bamalli, da niyan Allah ya ji kan Shehu Usmanu, Allah ya gafarta mishi.
Haka.
Allah kuma shi fito mana da Sheikh Sani Khalifa Abdulkadir da yake tsare a hannun gwamnati yau kusan kwana 52.
52.
To shi ma muna addu'an Allah ya kuɓutar da shi bisa tsira da salama, alfarman Muhammadu Rasulullahi To alhamdulillah.
sallallahu alaihi wasallam. Ina fata baka manta komai ba ko?
A ban manta ba, alhamdulillah, komai ya shiga ne insha Allah.
Da akwai abin da ka manta.
Na.
Mu a nan faɗin abin da muke faɗa.
Eh, to haka ne.
Faɗin da muke.
Eh, to kaga insani kenan.
yawa wannan
Ai na Ai abin da Allah ya sa, Allah da kansa ya kira mu insanu, mu masu mantuwa ne.
Ya yi mantuwa.
Yawa.
Kamar yadda nake faɗa ga aiki ne muka zo da shi babba akan kuma masarautar Kano.
A ko da yaushe. Yawa.
Kaga zai yiwu Malam Hassan Gumi ga can kila yana ɓare Alhaji
Ra'ayi ya bambanta ko?
Alhaji Malami kila yana mai ɓare mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero.
Bayero, haka.
To ni kamar ni dukan su iyaye na ne. To duk wanda ka ji na faɗa abu akan shi, to masu kallon mu su gafarce ni. Ni daidai da fahimta na ne. Ba wani wanda ya turo ni yanzu ni. Allah ya ƙara ma mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero lafiya.
Amin.
Bai san da shi zamana ba na shigo nan wurin. Haka Allah ya ƙara ma mai martaba Alhaji Sunusi Lamido Sunusi lafiya da nisan kwana da dattako da kuma riƙe al'umma da kyautatawa. Shi ma yanzu bai san da shigowa na ba. To na shigo ne, abin da na fahimta a daidai da su shine zan faɗa. Saboda haka wani magoya baya kare zaton ko da wani ya turo ni, ni ba dan bangan siyasa ba ne ko ba dan bangan masarauta ba ne. Kamar yadda Allah ya halicce su ya ba su, su 'ya'yan sarauta ne, ba kuma 'ya'yan sarauta ba, ya yi su sarakai ne.
Haka.
To haka ni ma ya halicce na masarautar Zazzau dan sarauta.
Madalla, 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 Alhaji Abubakar Adamu Zaria da wannan bayanin da kai, ina fata da yawa masu kalmar sauraro sun gamsu ko? Wannan shine za mu shiga cikin shirin mu kai tsaye, wanda zan fara da Malam Abubakar Hassan Gumi. Abu ne wanda har yanzu wannan dambarwar zan ce na masarautar Kano yaƙi ci yaƙi cinyewa. Idan ka duba abin sai daɗe Canjuwa yake yi, sabon salo.
Caɓewa yake.
Yanzu Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, wanda ina ɗaya daga cikin wanda ya mara ma Sarki Sanusi Lamido Sanusi na biyu, kuma ya ɗora shi akan wannan karagar mulki bayan ya ɗauki mulkin jihar Kano, sai gashi kuma a matsayin shi na ƙarƙashin inuwan jam'iyyar NNPP na wato Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ko da yake shi kan shi Rabiu Musa Kwankwaso injiniyan na da matsala da ita wato wannan jam'iyyar, amma an fi ganin su tare. Sai zama da cewa yanzu ya sauya sheka ya koma APC. Sai mutane suka yi gani kamar zai ainihin wato canza salo ya koma yana goyon bayan Sarki Aminu Ado Bayero, amma abin ba haka ya kasance ba. Duk da cewa da ita jam'iyyar APC na goyon bayan Aminu Ado Bayero, sai aka yi tsammanin ko da yake ya koma ita jam'iyyar APC zai iya canza tafiya ya koma ya ainihin wato goya ma mai martaba Aminu Ado Bayero baya, amma yana kan bakansa kuma ya sanar cewa Sanusi Lamido Sanusi na biyu shi zai ci gaba da mulki a jihar Kano. Kai wani ya zo maka da mamaki?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Gaskiya ne, kamar yanda kowa ya san abin da yake faruwa a Kano, ya san cewa an zo wata gaba wacce kusan kowa ita yake jira. Sabida akwai waɗansu abubuwa da suka faru a baya wanda mutane sun yi zaton kuma sun yi zargi, kuma abin sai gashi ina nema i tabbata. Kamar yadda kowa ya san cewa akwai inda suke faɗan cewa a jam'iyyar APC wacce take da mulkin Najeriya ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu sun yi agreement da shi gwamna Abba Kabir Yusuf, ko kuma sun yi agreement da waɗanda suke tare da Abba Kabir Yusuf cewa za a sakarwa Abba Kabir Yusuf kujerarsa a kotun koli, kotun Allah isa kenan, wacce daga ita ba wata kotu sai kotun Allah isa, za a saka masa mulki, amma da sharaɗi ga abin da yake ake buƙata yi, gashi gashi gashi, kamar yanda masu hashashe ko kuma in ce Masu nazari yau da gobe suke magana cewa hakan ta kasance.
cewa. Haka.
Duk da mu ba mu da garantin hakan ta kasance ko bata faru ba, amma alamu yana nuna mana cewa gashi nan abin kamar zai faru. To sai abin ya zo da saɓanin haka, wanda misali in ka ɗauki yanzu dambar wannan ta maganar Sunusi Lamido Sunusi, sarkin Kano, wanda na ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, wanda yake ƙarƙashin gwamnatin Kano a da kafin ya da APC. In ka ɗauki Alhaji Aminu Ado Bayero, sarkin Kano, wanda yake ƙarƙashin jam'iyyar APC, ko kuma in ce yake tare da goyon bayan Gwamnatin tarayya, musamman shi tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon shugaban jam'iyyar APC, Dr.
Samun goyon bayan gwamnatin tarayya. Dr. Umar Umar Ganduje.
Abdullahi Umar Ganduje, da irin su Barau Jibrin Maliya, da irin su Dr. Yusuf Gawuna, da sauransu dai, waɗanda kusan 100% suna tare da Alhaji Aminu Ado Bayero. To sai gashi Yanzu an yi wani juyin juya halin cewa jam'iyyar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, ko kuma ka ce mai littafi, ta ya juyo ya komo jam'iyyar APC. To da ya dawo jam'iyyar APC, kowa ina zaton cewa gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Abba Kabir Yusuf za ta marawa ko kuma za ta ci gaba da tafiya da Alhaji Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin Kano, ta ajiye Sunusi Lamido Sunusi, wanda muka fara ganin uwa alamun haka. Sunusi Lamido Sunusi ya koma makaranta, ya karkaɗe littattafansa, ya koma zai je ya ƙara yin wani digiri a ɓangaren abin da ya shafi shari'a da sauransu. Har mutane sun fara zargin cewa ya haƙura da maganar sarauta. Katsam sai gashi bacin komawar Abba da 'yan kwanaki, bai fi sati ba, shi mai magana da yawun gwamnan jihar Kano Sunusi Dawakin Tofa, Bature Dawakin Tofa, sai sanar cewa har gobe gwamnatin Abba tana tare da Alhaji Sunusi Lamido Sunusi, shi zai ci gaba da tabbatuwa a matsayin sarkin Kano. To ina da abin cewa a nan.
Eh, babu laifi, muna
Abin cewa a nan gurin shine gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Abba Kabir Yusuf lallai ita ta yi tsayin daka akan da jagoranta wanda ya kawo ta jihar Kano, shine Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Su suka yi tsayin daka akan dawo da Sunusi Lamido Sunusi, kuma kowa ya san cewa irin abubuwan da suka faru don goyon bayan Sunusi Lamido Sunusi aka kifar da gwamnatin, ko in ce aka yi tsayin daka wajen kifar da gwamnatin Ganduje. Ba a samu wanda Ganduje ya bawa takara, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ya samu nasarar cin zaɓe ko kuma ya samu nasara a kotu. Kowa ya san da sa hannun Sunusi Lamido Sunusi. Wa'insu zargi ma da aka dinga yi, ana nuna cewa Dr. Sunu da tsohon ko sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi haddasa hannunsa akan abubuwan da ya shafi akwatuttukan zaɓe, na cewa an yi cushe na ƙarin ƙuri'u waɗanda ba su da tambari na INEC, wanda duk an yi wannan zargin. Daga ƙarshe dai mai abu mai kasancewa ta kasance, kotu ta tabbatar da Abba shine gwamna. To yanzu sai gashi an zo wata gaba wanda shi Abba Kabir Yusuf ɗin nan ya zo ya haɗu da wa'ancan waɗanda da suke ba sa ga maciji, ba sa inuwa ɗaya, watan tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da irin su Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, su Murtala Sule Garo, Barau Jibrin Maliya, da irin su Baffa Babba Dan Agundi da sauransu, da su Abba Bichi. Sai gashi ya dawo ƙarƙashin tafiyarsu. To amma sai ya ƙi bin ra'ayinsu na abin da ya shafi ɓangaren masarauta. To a nan ayata akwai ayat tambaya. Ko shakka babu, Abba a yanda mai magana da yawunsa i faɗa a siyasance, Sunusi Bature Dawakin Tofa ya faɗa cewa su Sunusi Lamido Sunusi suka sani, kuma shi sai ji gaba da riƙe masarautar Kano. To amma fa akwai wani hanzari ba gudu ba.
Eh, muna jin ka.
Su Umar Dr. Abdullahi Umar Ganduje da su Babba Bichi da su Baffa Babba Dan Agundi da su irin Barau Jibrin, har gobe suna tare da sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero a ƙarƙashin jagorancin wanda ike kula da harkar masarauta kuma ike ɗaukar ragamar rigimar, shine Alhaji Aminu Babba Dan Agundi. Kowa san shi yake jagorantakar wannan rigimar ta rigimar masarauta, inda shi suke cewa sarkin yaƙi ko kwamanda a wannan tafiyar da ake fama. To ko shakka babu akwai wani abu wanda zai iya biyo baya nan gaba kaɗan. In ka duba shi Alhaji Aminu Babba Dan Agundi ya fitar da sanarwa kwanan nan, yake cewa ba wani sulhu ko kuma wani yarjejeniya da za a tsaya a yi tsakanin Abba Kabir Yusuf da sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ko da Sunusi Lamido Sunusi. Magana ce tana kotu, kuma za ka dubi magana zaka ga bil hakikatan magana sa haka take. Duk abin da yake kotu, in aka so a yi sulhu, inda yardar a yi sulhu za a yi, alkali ma shi ma zai so haka. Ma'ana abu yana kotu, kuka ce kuka fahimci juna, za ku zo da alkali cewa wannan abun imu imu mun zauna mun fahimci juna, da ɗaya ya bawa ɗaya wannan matsalar. To sai muka ji daga ɓangaren shi sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda yake jagorantakar ragamar rigimar a kotu, shine Alhaji Aminu Babba Dan Agundi, ya fito ya ce ba maganar sulhu, magana ce tana gaban kotu, babu abin da zai hana sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ayyana kansa a matsayin sarki sai dai kotu. A yau kotu in ta ce ba shine sarki ba, to ba shine sarki ba. To in ka duba za ka koma magana ta farko da ne maka ta magana su Ganduje, su Ganduje har gobe Alhaji Aminu Ado Bayero suke goyon baya.
Da su Barau Jibrin da su Baffa Babba Dan Agundi da Jigajigan APC suna goyon bayan Aminu.
Da jigajigan APC. Ita suna goyon Ado Bayero.
Amma har yanzu Abba, duk da ba a furcinsa na fatan bakinsa ne muka ji cewa yana goyon bayan Sunusi Lamido Sunusi ba, mai magana da yawunsa ne.
Amma mai magana da yawun sa bai zai ƙarya ba ko?
Ba zai karya ba, amma akwai lokacin da masu magana da yawu suke ɗaukar magana kansu a matsayin su na waɗanda suke kamar suna da mukami, su faɗi abu da yawunsu ba da yawun gwamna ba, wanda amma duk da haka har yau ba mu ji gwamnan ya fito ya ce ba da yawunsa ba karara ba.
Da sunansa ba. Hakan ne.
To kaga za mu iya ɗauka cewa da yawunsa ne. To amma wani hanzari ba gudu ba, Alai Zakari, rigimar nan ba za ta ƙare ba in dai ba kotu ce ta yanke rigimar ba. In kuma ba haka ba, to akwai rigima a ƙasa a ƙarƙashin tafiyar gwamnatin Abba. Wannan rigimar ta masarauta za ta iya ba wa Abba na ƙasu da kuma matsala a tafiyarsa na zamansa a cikin jam'iyyar APC, wanda ina tabbatar maka da zai iya gwammacewa kiɗa da karatu cewa da ma ya sani bai dawo jam'iyyar ba, saboda matsayin Aminu Ado a yanda suke ganin sa a cikin tsarin su na tafiyar, kusan suna ganin wani bango ne shi Aminu Ado a harkar su ta tsani ta cin zaɓe ko kuma tsani ta jama'a da ake gani jama'a suna yana da goyon baya, yana da dandazon al'umma waɗanda suke goyon bayan sa, waɗanda tsawon shekarun da mahaifinsu yi shekara 50 da wani abu yana sarauta, wa'annan masoya mahaifin nasa waɗanda shekara 50 yana sarauta kusan duk sun ɗauka suna goyon bayan dan Alhaji Ado Bayero, watan Aminu Ado Bayero. To wa'annan magoya bayan, ina tabbatar maka adadin su ko kuma yawan su ina da matuƙar tasiri a Kano, wanda duk ɗan siyasa zai buƙaci a cewa ina tare da wa'annan rundunar magoya bayan.
Madalla, Alhaji Malam Abubakar Hassan Gumi, da wannan bayani da kai. Za mu waya ga Malami Abdulkadir. Malami, abu ne wanda idan ka duba na al'amura na ci gaba da cabewa, musamman ma dangane da batun masarautar Kano da kuma wato sauya sheka da gwamnan jihar Kano ya yi, Abba Kabir Yusuf, na zuwa jam'iyyar APC wacce ainihin take mara wa ainihin Aminu, mai martaba Aminu Ado Bayero baya karara. Wannan kowa ya sani da tsohon gwamnan wato jihar Kano da Abdullahi Umar Ganduje. Yanzu me ya shaura? Ana jiran in sakamako a kotun tarayya, kuma gashi abu na ci gaba da ɗaukan sabon salo dangane da batun wannan masarautar. Ya kake ganin fitowar mai magana da yahun shi gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wanda ya ce Abba Kabir Yusuf zai ci gaba da marawa Sanusi Lamido Sanusi na biyu, bayan kuma an san cewa ya kuma jam'iyyar APC wacce take goyon bayan mai martaba Aminu Ado Bayero?
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Zakari Sa'adu, watan ka san siyasa aka ce wai rigar yanci. Watan abu ne ya zo ya damule, kuma wannan magana da aka yi ai rigakafi ne. Saboda menene? Maganar da shi gwamna ya yi ai tintintin a kanta yake, kuma ya dace ya zauna a kanta. Saboda menene? Saboda daman ai shi ya naɗa Sunusi Lamido Sunusi, ya dawo da shi. Saboda haka ya dawo da shi ne akan me? Akan cimma wani burinsu. To saboda haka yana nan a kai. Kaga idan ya ci, in yanzu ya ce ya yi, kaga ashe abin da suka yi ba shi da manufa ke. To menene ƙarshe? Ya yi magana ne ya togiya saboda mene? Saboda magana na kotu. Ai da ba don kotun ba da tuni an yi an ƙare. Ka gani?
Haka ne.
Eh, ai kotun ce ta hana a yi abu a ƙare. Saboda menene? Kotu ita ce uwa.
Na'am.
Kowa a ƙarƙashin ta yake. Shi kansa Abba da yake kan mulkin, kotu ce ta bashi.
Ta tabbatar da shi haka ne.
Ta tabbatar da shi a kai. Inda ba don kotun ba da yanzu ba gwamna ba ne.
Haka ne.
To saboda haka wannan da ya yi magana, shi a matsayinsa abin da ya yi yana nan a kai. Yanzu yana jiran abin da kotu za ta ce. Idan kotu ta dawo, magana ake yi ga kaza, ga kaza, ga kaza. Mai gaskiya ya ɗauka. In kotu ta zo ta ce yanzu Aminu Ado Bayero ne, ba yadda zai yi. In kuma kotu ce ta ce Sunusi Lamido Sunusi ne, shikenan Aminu kila ya haƙura. Ka gani? Wannan abu ne mai sauƙi.
Na'am.
Ka gane? Watan abu ne da aka kawo da an kawo murɗiyar siyasa.
Domin ba zan ban katse ka ba, Malami Abdulkadir, domin yawanci a siyasar ƙasashen nahiyar Afirka galibi ana gani kamar wato dukkan kotuna, musamman ma ko na tarayya ko wasu ƙananan kotuna da sauransu, suna wato ƙarƙashin gwamnati don suna ɗaukan Eh, yan amshin shata ne kawai, suna ɗaukan ainihin wato iko daga gwamnati da ta kafa su a wannan wajen.
Amshin shata ne kawai.
Sai ana gani kamar dama wato wata hanya ce domin ganin cewa an maida Ado Bayero kan mulki, Sunusi Lamido an cire shi. Yanzu shi zama da cewa abin wala ala zai iya canzawa saboda ganin Abba Kabir Yusuf ya koma jam'iyyar APC mai mulki. To ana gani kamar babu makawa Sunusi Lamido abu ne da ya shirya kiris ita kotun tarayya ta sanar cewa shine zai ci gaba da ainihin mulki a nan jihar Kano. Kowa na gani kamar haka zai faru, amma
To ai ka san ita abu ne ya dawo, aka dawo aka fake da kotu. Saboda menene? Saboda kowa na da dama. Shi Ganduje da ya cire Sunusi Lamido Sunusi ya saka Aminu Ado Bayero yana da hujja. Ka gani? Su kuma wayannan suna da tasu hujjar. To yanzu a ina za a je a yanke? A kotu. Ka gane? Yanzu magana da ake yi na tun da can da aka yi, magana ne wanda aka bari. Ka gane? Tafiya ta tafi. Ka gane? Kowa na neman sauƙi. Ka gane? Yanzu menene sauƙi da ake nema? Yanzu Aminu na nan yana jira, Sunusi kuma yana jira. Tunda menene? Sunusi a cikin wannan abubuwa ya kawo wani gudunmawa a kan zaɓe wanda ike takama, wanda mutane suke ta lissafin cewa da shi aka kafa gwamnati. Menene gwamnati za ta biya shi? A dawo da shi kan mulki. Ka gani, idan aka dawo da shi kan mulki, abin da Ganduje ya yi, saboda haka abin da ya rusa. Ka gani, shi burinsa ya riga ya ci. To su kuma su Ganduje sun riga sun tafi, sun riga sun nuna cewa su sun riga sun yi abu. Magana ne na Aminu ya nemi yancinsa, su ba su da magana. Ai ba Ganduje ne ya kai shi ba. Ka gani, su gidan sarautar ne, a cikin gidan sarautar mu wanda suke da ruwa da tsaki na mazaɓar na masu zaɓar sarauta, a ciki wani ya je ya kai ƙara.
Aminu Babba.
Ya ce ya musu, an musu shishigi, ga dalili, gashi gashi gashi. Yanzu kotu ce ta rage. To kuma yanzu Abba ya dawo APC. APC da ya dawo ba za ta hana wancan
ɓangaren Kotu ba za ta tsoma baki a wani harkar ba.
Ɓangaren ba.
Kai kana ganin kotu na da yanci yin abin da ta ga dama, ba ta ga dama akan wato yin adalci akan wannan in maganan din sarauta a jihar Kano?
Ai adalci nata shine ake nema. Kowa ya taho yanzu magana, ai kotu ce mai zaman kanta kuma ba
Kamar da ake cewa kotuna ne masu zaman kansu, amma idan ka
Ai abin da yasa ai akwai kotun jiha, Akwai kotun da take ƙarƙashin jiha, akwai kuma wannan idan aka ce an fita jiha an koma federal,
A rubuce, amma aikace ba haka ba.
Haka.
an tafi sama.
To federal in ma kana gani ba ta da goyon baya, ba ta da ainihin wasu, ba ta iko nan ne ai
Ana ba da iko a ɓoye. Ka gane, ana ba da iko a ɓoye. Yanzu su duka za su dawo, ya danganta shi ma Lamido Sunusin ai da saman akwai kashi a sama.
Menene kashin da yake sama?
Akwai kashi a sama.
Menene kashin a sama?
da
Me yayi? Wani kashi ne?
Ita kanta gwamnatin tarayya na jin haushinsa.
Wani kashi ne yayi?
Saboda me? Saboda ine mata shishigi.
Wannan Kamar da aka san shi.
Ka gane? Kuma yana yi mata shishigi wanda suna jin haushi cewa akwai abubuwan da bai ci yayi magana ba yake yi. Kuma a matsayinsa na sarki yanzu ina da wata abu danga da ba komai zai magana ba.
To me an ga ya sassauta yanzu ko?
Ka gane?
Domin tun da ya hau mulki ba ga wani irin fito wanda ya saba yi ba.
Yana yi.
Ana gani kamar ya sassauta da ba kamar dai wasu shekaru da suka
Ai maganar ya sassauta bata taso ba. A mulkin ma yayi magana.
Kwanan nan ma yayi.
Ka gane, yana nan yana ci gaba da magana a matsayinsa na masanin tattalin arziki.
Arziki, haka ne.
Saboda haka yana maganganu da gwamnati, yana kuma bata tsoro, yana faɗa in ta yi wani abin ya faɗa. Ka san maganar nasa ne, in ya gaba ya duka nan sai ya dawo ya duka nan.
Ya hura nan, ya ci za ya hura.
To shi sa ake ta maganganu a kai. To kuma su kuma gwamnati suna ganin in yana so ya yi, ya je ya same su ya ba su, shi kuma ya ce ba zai yi ba.
Madalla.
Kuma yana ba su media.
Malami Abdulkadir, za mu dawo gare ka insha Allah. Zan waiwaya ga ni makwabci na tare da kai, shine Alhaji Abubakar Adamu. Alhaji Abubakar Adamu, idan ka duba, na san kai masanin wato Harkar masarautar Kano, kuma kana da ainihin hikima da kake ainihin magana kan, musamman ma irin shirye-shiryen da muke yi nan, duba da ainihin dambarwar siyasa, musamman ma na jihar Kano. Sunusi, za mu ce Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ya koma jam'iyyar APC da dukkan ainihin mulkin da yake da shi, duba da cewa yanzu ba NPP ba ne kuma ke mulki a nan jihar Kano, APC ne ke mulki. Yanzu ya zama da cewa Sarki Aminu Ado Bayero bai da goyon baya kenan idan ka duba, saboda ainihin ita APC din, Abba Kabir Yusuf ya riga ya koma ciki, ana gani kawai abu ne da shaura kiris kawai Abba Kabir, Sunusi Lamido Sunusi na biyu ya ci gaba da mulki a nan jihar Kano, duba da goyon bayan da yake da shi ga APC da kuma shi Abba Kabir Yusuf da ya koma APC din.
To, alhamdulillahi, ka san Hausawa sun ce hikima kashin kwanci. Sai wanda Allah ya mashi baiwan hikima shine zai iya kashi a kwance ya tashi bai bata jikin shi ba.
Wa kenan?
Misali, ai shi tun farko mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf, ai wannan maganan za a mayar da Sunusin a baya ma ba za a mayar ba.
Alhaji Abubakar Adamu.
To ina ga da daraktan wannan gida namu, Alhaji Abdullahi Sadu, shine ya fara tsakulo wannan maganan ma duniya ta ji, kuma ya ma madugun jam'iyyar NNPP ne tambaya, Alhaji Rabi'u
A wani hirar suka yi a nan jihar Kano ko?
To, alhamdulillahi, ai tun farko dama Alhaji Aminu Ado Bayero ba shi da goyon bayan mai girma gwamnan jihar Kano Abba. Ba don komai ba, saboda Kano kaga idan manyan shanu biyu na faɗa, to abin da ya dace da ɗan maraƙi to shine koma gefe ya kallo. Dan idan ya ce zai shiga tsakiya, to ƙarshe a huda shi da ƙaho a rasa likitan da zai ɗinke shi.
Wai dan maraki kenan.
To misali kaga idan Ganduje da Kwankwaso suna rigima, to har gobe Abba da ka gani ƙarami ne a cikinsu. Ka fahimta ko? Saboda wannan sarakunan, saboda Allah ya ba mai girma gwamna mulki, to ake cewa Abba, amma mai girma mai martaba Sunusi Lamido Sunusi sarki ne na Kwankwaso. Mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero, dukansu Allah ya kara musu lafiya, sarki ne na Ganduje.
Sarki ne na Gaskiya ne wannan.
To kuma ina son ka sani, duk duniya Kano da Najeriya a siyasa ba wanda ya san Kwankwaso kamar Ganduje, haka ba wanda ya san Ganduje kamar Kwankwaso. Shi yasa za ka ga to amma menene, Ganduje yana fin Kwankwaso cin riba a siyasa.
Me yasa?
Saboda baya hanzari.
Hanzari ba gudu ba.
Eh, kuma ya iya Bi a hankali, kamar yadda ya taɓa faɗa, ya ce wa da ruwan sanyi ke dafa ganda.
likimo.
Ka san duk wanda ga ya saka ganda a ruwan sanyi, ya ce maka zai dafa shi.
Eh, zai ina da haƙuri.
To ka san ba abu ba ne ne yanzu ba kuma na jima ba.
Haka.
Zai bi shi a hankali.
Jajirtacce ne, yana jajircewa sosai.
To shi Ganduje yana da kwantar da kai ya bi ka kafin ya samu, san ya samu ya ce maka kauce yaro. To shi kuma ka Kwankwaso yana da hanzari da yawa, saurin nunawa. Yanzu ya ga a siyasan da ake tafiya, duk ginin da Kwankwaso ya sai ya gama tsaf, kamar ɓarawo da mai kaya. Duk shirin da mai kaya zai da basiran shi sai ya gama, sai ɓarawo zai nazari nan da za a buɗe ƙofa a kwashe kayan. Yanzu ya ga sai da Kwankwaso ya tsaya tsayin daka tsakanin shi da Allah da zuciya ɗaya ya gama gina wannan jam'iyyar NNPP din. Kaga dare ɗaya sun shigo sun sace mutanen ciki masu amfanin, sun bar wanda ba za a rasa ba.
Gaskiya.
Ka gane ko? To saboda haka ka ga maganan cewa wannan komawan Abba da ka gani, ai ba rana tsaye kawai ya tsalle daga saman gada ya ce ya faɗa ba. Ya rufe ƙofa da su Ganduje sun tattauna, ya rufe ƙofa da mai girma shugaban kasa. To yanzu cewa za a tafi da mai girma mai martaba Sunusi Lamido ko da mai martaba Aminu Ado, ka san wannan maganan gaskiya sunansa mace da ciki, sai in ta haihu a gani. Saboda ɗan siyasa Allah ɗaya zai gaya ma, ya gaya maka Annabi Muhammadu shi ne ƙarshen annabi, to wannan ka ce ka yadda. Saboda duk abin da ɗan siyasa zai yi wasa da hankalin mutane. Yanzu in ka bincika zaman da suka yi, kaga mai girma mataimakin shugaban majalisar dattawa na Najeriya, wanda duk ƙasan yanzu shine mutum na biyar fa, yana neman gwamnan Kano, amma da kanshi ya zo ce ya yi give up, ma'ana ya miƙa wuya, ya sallama ya bar ma Abba ba zai nema ba. To ina son ka gane akwai ɓarayin da shi ma Abba na da damuwa, to dole fa sai ya saki musu, dole sai ya saki musu. To in ka bincika wannan zaman da suke ta yi, to Allah kaɗai ya san irin takaddun da suka yi tsakaninsu suka sa hannu.
Ko ka fahimta ko?
Haka.
To yanzu za a fito don iri na irin ka a fara wasa da hankalin mu, a ce Sunusi ne, an jima a ce Aminu, amma su sun san wane ne.
Malam Abubakar Hassan Gumi ya ce mai magana da yawun gwamnan jihar Kano ba shi ba ne, wato kaman ba Aminu ba, Abba Kabir Yusuf ba ne ya fito yayi magana. Mai magana da yawunsa ba zai ɗauki nauyin ainihin magana da yawun Abba Kabir
Magana da yawun mai girma gwamna, shi ma gwamna ne.
Madalla, wannan Eh, ba zai fito
Saboda menene? Ya ce a Kano awa 24 kar a fito an samu zanga-zanga. Shi fa da Dawakin Tofan nan shi ya faɗa. Kuma ni da kai muna Kano ba mu fita ba.
Haka.
To ya dan ya ce wani zai dawo sai mu ce a Ko ka gane ko?
Kuma bai musanta ba. Gwamna bai musanta ba.
To lokaci muke jira, ai kafin ya faɗa abu ai a tsare yake.
Eh, an riga an yi shi a ƙasa.
Sai ya zauna da gwamna.
Sosai, ba zai fito hakan nan.
Ya gwamna ya ce to je ka tare yan jarida ka sanar musu da kaza. To ko da ba haka ba ne, dan siyasa zai yi saboda menene? Wanda ƙirjin su ke tafasa a dan sa musu Su kama munna kaza kaza.
Eh, dan ruwan sanyi.
Kuma kamar yadda ya magana Babba Dan Agundi, ai Babba Dan Agundi kowa san wani ne, shi ma da kansa yana da daurin gindi a gwamnati. Ko ka fahimta ko?
Haka ne.
Shi ma da kansa yana da daurin gindi a gwamnati. Kuma ai Bahaushe yana wani kalma cewa dan shiru ake tsoron gawa. Da yawa mutane na tsoron gawa ba dan Allah ba ne, ba dan suna tsoron Allah ba, dan a'a yana tare da Abubakar Adamu yanzu ya taba ji ya yi shiru, to wannan shine zai tayar miki da hankali. Kage sarautun nan guda biyu dukkan su 'ya'yan sarauta ne. A fada babu jikan sarki, kowa dan sarki ne a cikin su. Kuma a masarautar Kano tun da aka dawo daular Usmaniyan nan, Allah bai taɓa ara ma jikan sarki ya hau wannan kujeran ba, in ba da bakani ne. Amma sai mai martaba Alhaji Sunusi Lamido Sunusi. Kuma da ya zo mutane sai suka yi mubaya'a, suka yi na'am. Me yasa aka yi na'am? Saboda kwarewan shi da gogewan shi a harkan gudanar da mulki. Ko ka fahimta ko?
Haka.
Sa'an nan kuma idan ka daɗe kana jagorantar Hausa bakwai, to wanda suke gefe fatan Allah ya sa kujeran ta fita hannun su zakar sadu. Ka san dalili ne? Saboda yan uwanku su gane kuskuren ku. To yanzu ya ga fitanta ta ji hannun Sunusi.
Haka.
Duk wanda suke tare da mai martaba Alhaji Ado Bayero, to wasu da yawa sun gane kuskuren su, sun gane inda suka yi sakaci.
Na'am.
Ko ka fahimta ko?
Na fahimta sosai.
Fitan da ta yi ta ji hannun Sunusi wallahi alheri ne ga mutanen Kano. Saboda in ba haka ba, duk abin da mai martaba Allah ya ji kanshi Alhaji Ado Bayero ya rufe, to Aminu da ya zo ba zai buɗe shi ba wallahi. Saboda mahaifin shi ne haka za su bi. To shi kuma Sunusi yana zuwa kaga sai fasa Kaga daga nan ni ina dogari ina bawan sarki, sai na samu daman da zan hau jirgi ma tafi Saudiya dalilin son Sunusi.
Sai fasa abin, sai buɗe kawai.
Kaga ashe fitansa a wannan alheri ne. To su kuma yanzu zuriyan mai martaba Alhaji Ado Bayero Allah ya ji kanshi da gafara, to sai suka gane inda suka yi kuskure. To shi yasa da suka dawo sai ka ji su shiru. Shirin nan kar ka ɗauka wai sun shiga ɗaki suna bacci. Duk inda suka san za su kulle igiya sarauta ta zauna, billahi lazi sun bi wannan wurin. Duk inda ka san za su bi. Amma menene? Saboda daɗewa a bauta, in ji Bahaushe, yanci ne. Sun fi mai martaba Sunusi wayo na mulki.
Har yanzu mai martaba bai fito ya nuna goyon baya.
Ka gane ko? Sun fi shi su wayo na mulki.
Har yanzu mai martaba Sunusi Lamido ko kuma Aminu Ado Bayero, daga cikin su babu wanda ya fito yayi magana akan sauya sheka da
To ai matsayin su ya wuce nan. Saboda menene? Gwamna dan sarkin makaɗa ma yana iya zama gwamna. Amma kujeran da suke ciki, dan Tinubu ma bai isa ya hau wannan kujeran ba.
Dole sai 'yan
Saboda martaba ne, ba a sayar da ita, gado ne.
Gado ne.
Gwamna yanzu kujeran Tinubu, dan sarkin mai algaita yau da daren nan Allah ya bashi zuwa gobe jibi sai a rantsar da shi. Amma maganar sarautar Kano ko ta Katsina ko ta Zaria ko ta Daura ta girma haka, saboda martaba ce, ba kuma sai da martaba a kasuwa, gado ake yi.
Shugaban ƙasa.
To shi yasa yanzu ai menene yasa duk dan sarauta ya ji haushin mai martaba Sunusi Lamido? Saboda a matsayin shi na mai martaba, gidan rediyo talabijin ba nashi Na yin iska ne, yan siyasa.
Ba nashi ba ne.
Ku ka fahimci ko?
Na fahimta.
To shi martaba yake da shi. Shi dan Aminu ne, Aminu kuma dan Sunusi.
Ya zauna harkar masarauta.
Sunusi kuma dan Abdullahi ne, dan Muhammadu Inuwa har Ku ka fahimta ko?
Ya zauna harkar masarauta. Kai faɗi abin da ba da ba nashi ba.
To shi yasa ai Allah ya ji kan Ado Bayero, ya nuna ma duniya ya ake mulki. Ingila ta bamu yancin kai ko?
Haka.
To amma an zo taro da sarauniyar Ingila, Ado ya ki buɗe labule ma ya tsaya tsaye. Ta leƙa kujera ta bata gan shi ba, sai da ta leƙo da kanta ta buɗe mishi. Ta ce wallahi ta yadda ya iya ya ga
Ya iya sarauta.
Sannan kuma Izza ne, iko ne ai.
Sarauta iyawa. Izza ne, haka ne, da kuma hikima.
Sannan kun ga mai girma Jonathan zai zo fada. Ado ya yi ambasada tun Jonathan na firamare.
Na firamare ko ba.
Ko ka fahimta ko? Amma zai zo yana magana da turanci, amma dole sai dai ni yanzu in tsaya bayan mai martaba Ado. In Jonathan ya faɗa an gaya mashi ma.
Eh, haka,
To haka izza take. To amma ga mai martaba Sunusi da ya zo sarki ne kuma ƙwararre.
Kuma ya zo daidai da zamani irin nashi. To amma menene, ita masarauta al'ada take bi, ba irin wannan zamanin ba. To da ya zo kaga shi idan aka yau idan Emmanuel Macron ya zo, sai miƙe bayani da shi da Faransa. To kaga kuma duk yan fada wannan abin na musu bakin ciki, jin haushi a ransu, yana musu zafi. Haka idan yau da Allah zai kawo Malam Bashir, sai miƙe bayani da shi da Larabci. Haka yau da Allah zai kawo Yarima Charles, sai miƙe bayani da shi da Turanci. Haka kuma yau da Allah zai kawo ma ina ganin Oni daga Ife, sai miƙe bayani da shi da Yarbanci. To saboda haka ga wannan a masarautu irin na ƙasan Hausa, to kaman karyar darajar sarauta ne. To su kuma su Aminu nan da ka gani, ka san sarauta bayan ka gada, to wajibi ne a koya maka ka iya.
Yanzu a iya cewa, Malam Abubakar Adamu Zaria, cewa martabar masarautar Kano, darajanta ta ɗan karye kaɗan a cikin wannan dambarwar siyasa tun lokacin shigowar Sanusi Lamido Sanusi na biyu da kuma dakatar da Aminu Ado Bayero. A iya cewa masarautar, martabar ta ɗan wato ɗan
Gaskiya zan iya ce maka ta ragu. Kaga duk Najeriya gaba ɗaya masarautar Sokoto ita ce ta ɗaya. Muke da mai alfarma sarkin musulmi.
Haka.
Sai mu ce maka Gwandu, sai a ce Kano. Ka gane ko? Kuma ko ganin watan Ramadan ne yanzu Allah ya kai mu, kaga masarautar Sokoto tana da iko da za ta ba da sanarwa. Idan aka samu tangarɗa, to masarautar Kano ita za ta ba da wannan sanarwar. Ko ka fahimta ko?
Na fahimta.
To saboda haka wuri ne da suke da daraja, musamman ga duk mai magana da harshen Hausa a duniya, ba a Najeriya ko a Afirka ba, yana alfahari da masarauta irin ta Kano. Ka gane ko? To amma me matsalan? Ai su su Ado Bayero sun ci lafiya. Me yasa suka ci lafiya? Babu sarkin da a Najeriya baya siyasa, amma ba a yi a bayyane.
Eh, wala Allah.
Ka gane ko? Ba a yi a bayyane. Yanzu idan mai girma shugaban ƙasa Tinubu ya zo kamfen fadan Kano, wajibinka za ka ɗan tara malaman fada da su hakimai. Abin da aka bayar yanzu mu hakimai ne, to dole ɗaki za ka shiga, ina Hassan Gumi ya shigo, abin da ka bashi sai ka buɗe mishi ƙofa ya fita.
Fita can
Kar ma ya haɗu da ni ya ji nawa ka bashi. Ko ka fahimta ko?
Na fahimta.
Ina malamai Abdulkadir, to haka ake yi. To amma kaga shi mai martaba Sunusi, Allah ya ƙara mishi lafiya.
Amin.
To sai bai ɗauki irin wannan salon ba, saboda me? Ya gaji sarauta fa, sama da ƙasa ya gada. Amma matsalan bai zauna ya bi an koya mishi ba wancan lokacin. To amma ka san kuma wani abu, ko kuɗi kaga mutum na kashe kuɗi, wallahi bai samu ya ƙare ba, bai san duniya ba. Yanzu shi fitan nan da ta yi a hannun shi ta dawo. To duk wani makarantar ta natsu da ka sani a cikin 100 a duniya yanzu ya shiga 80. Saboda ya gane bai da wani kima, bai da wani daraja, ko mun tarin kuɗi ko mun tarin ilimi.
Sarauta Sarautar nan.
wannan ƙahon da ka gani a kan shi mai kunni biyu, To wannan shine izzansa, shine rayuwarsa ta duniya da take tafiya yanzu. To shi yasa za ka ga ai ko a surutun da yake a kashi 10 za ka ga yanzu ya watsar da bakwai.
Madalla, Alhaji Abubakar Adamu Zaria, za mu dawo gare ka insha Allah. Ina fata cewa masu kallon da sauraro sun gamsu da ko ta wani ɓangare Alhaji Abubakar, Malam Abubakar Hassan Gumi, Malami Abdulkadir da kuma Alhaji Abubakar Adamu Zaria. Wannan shine idan aka saurare waɗannan mutane uku, me za a iya cewa kuma? Amma dole ne mu saurare ku jama'a masu kallon da sauraro, saboda gudunmawar da za ku iya kawo a wannan shiri na da muhimmancin gaske. Wala Allah za ku iya faɗan wani abin da ukun nan ba su faɗa ba. Wannan haka Allah ya so. To shi yasa yanzu lokaci ne wanda za mu ba ku dama kuma tofa albarkacin bakin ku. Kar ku yi ƙasa a gwiwa, jama'a masu kallon da sauraro, saboda ba mu da tsawon lokaci, hawa 1 da rabi ne kacal wannan shiri na Afirka Gadon Mu, daga ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10:30 insha Allah na dare. To wannan shine, kuma na ga saura mana ƙasa da minti 45 mu karkare mu naɗe taburman wannan shiri. Shi yasa nake kira gare ku cewa ku yi maza maza ku ci gaba da, ku yi maza maza ku sako ainihin ra'ayoyinku kan wannan shiri mai muhimmanci, makomar masarautar Kano, duk da cewa Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC, amma kuma ya ce yana goyon bayan ainihin wato sarautar ɗin masarautar Kano, musamman ma ta ɓangaren Sunusi Lamido Sunusi na biyu. Wannan shine duba da cewa Aminu Ado Bayero shi ma na da goyon bayan jam'iyyar APC tare da su Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Jama'a, ya saura gare ku yanzu ku turo mana ra'ayinku domin ganin cewa an saurara kuma jama'a masu kallon sauraro sun gamsu dangane da ainihin ra'ayin da za ku kawo mana. Adamu, bismillah, ra'ayin masu kallon mu da sauraro.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai, ina muku manyan baƙi barka da zuwa.
Fatan alkhairi da kyakkyawan zato a gare mu baki ɗaya. Mai magana Abdullahi Fari daga Jos, Nigeria, Plateau State. Wato abin da ke faruwa a Kano a yanzu, shi fa Lamido Sunusi kawai ya rungumi kaddara. A taƙaice zan gaya muku. Dama shi ba ɗan APC ba ne. Ya samu mulkin Kano ɗin nan ne saboda su Kwankwasiya. To su Kwankwasiya yanzu sun riga sun koma can gefen APC. Shi kuma yanzu ya koma APC a wajen shi zai zama shi kamar kasawa ne. Kuma komawan Lamido APC shi ne zai tsiratar da shi akan wannan mulkin. Ana magana, ana jiran kotu, ana jiran kotu, kotun ba na tarayya ba ne? Ai kotu na tarayya ne. Shi kuma su suka riƙe dama tuntuni. Suka riƙe shi bai samu ya shiga ya samu takarda ba, ana ta yi, ana ta yi. Kawai in dai Sunusi yana so ya zama gwamna a sarkin Kano ya koma APC, in kuma ya koma APC to wannan abu kuma na Ubangiji ne, Allah ne zai iya ke ba da mulki. Amma yanzu kan Bayero shi ka yanzu ya zuba ruwa ƙasa ya sha, saboda ya riga ya san jama'iyyarsu ne aka zo aka samu ita take mulki. Shi kan yanzu Sunusi kawai an kai shi an baro shi kawai, ko ya koma APC ko kuma ya zama shi ba mulki. Mai magana Abdullahi Fari daga Jos, Nigeria, Plateau State. Fatan alkhairi da kyakkyawan zato a gare mu baki ɗaya.
Madalla, Malam Abdullahi, mai sunan babban mai gidanmu ko? Mun gode sosai, Allah saka da alheri.
Ce rungumi kaddara.
Ya ce rungumi kaddara ya jam'iyyar APC shi.
koma
Wannan shine. Za mu ci gaba ne Adamu, ra'ayi masu kallon mu da sauraro. Ana jin murya. Alo, mutum na layi, salamu alaikum, ƙasa da kuma to, kamar da nace za mu ci gaba ko kafin mu ɗauki ra'ayin da masu kallon mu da sauraro saboda suna ci gaba da turowa, amma kafin wannan lokacin zan waiwaya gare ka. Alo, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wa alaikum salam, barka dai Alhaji. Menene sunanka, daga ina kake kira?
Salamu alaikum, Hausa Bakwai.
Wa alaikum salam, sunanka, daga ina kake kira?
Wa alaikum salam. Alhaji Zayyanu Atom Tambuwal, Sokoto, Najeriya.
Tambuwal ba.
To.
Masarautar Sokoto.
Madalla, daga masarautar Sokoto muna jin.
Garin kakannina.
Wato mutane suna nan suna duban yadda za ta kasance tsakanin Abba Kabir Yusuf da sarakunan guda biyu da ke mulki yanzu a Kano. Idan muka duba kamin Abba ya koma jam'iyyar APC, wato mutane na kallo da kuma masana suna kallo da kuma masu bibiyar al'amari suna kallo cewa ai wanda sarkin da a ɓangaren su shine Sarki Sanusi Lamido. A tun lokacin da yana jam'iyyar NNPP kenan. Amma yanzu ya koma jam'iyyar APC, to ya za ta kaya? Don saboda jam'iyyar APC shi Ganduje su ke mara ma shi Aminu Ado
Bayero baya.
To ya za ta kasance yanzu?
Wannan ita ce ayar tambaya.
Abin da ya kamata mutane su tsaya su yi nazari ba.
Aminu ba zai tafi ba.
Wanda ya san yadda za ta kasancewa Abba Kabir Yusuf ya wa al'umma bayani ba, ko kuma gwamnatin Kano ta zo ta yi bayani akan matsayin kowane daga cikinsu.
Aminu ba zai tafi ba.
Guda yana Ƙofar Nasarawa, guda yana Ƙofar Mata. To yanzu duk Kano abin da nake son ku sani cewa duk Kano yanzu ba wani 001, 001 a jihar Kano shine Abba Kabir Yusuf a tarayyar Najeriya. Don haka sarki wanda aka tuji da shi ko kuwa wanda aka tunƙaho da shi bai da iko na barin ma masarautarsa zuwa nan Zaria sai tare da amincewar
Chairman local government, haka ne. Sosai kuwa.
Don haka gwamnati ke da hurumi, sannan yanzu gwamnatin tarayya.
Amma gwamnan na je ka na yi ka ne ai.
Jihar Kano ba Abba ba. Shi ne number one. Kuna ji Ganduje ya mubaya'a ya kuma tabbatar da mubaya'arsa daga dukkanin wanda ka jam'iyyar APC a jihar Kano cewa sun bi Abba don shi ne 00 yanzu. Don haka gwamnatin tarayya dole ta saurara ma Abba ta ji ra'ayinsa akan wannan. Saboda idan kuma masu bibiyar al'amari sun sani tun 2019 Sanusi akwai wata alaƙa wadda al'umma ke gani akwai tsakanin Abba da Kwankwaso da Sanusi.
Waya.
Alo? To jama'a, ku bar kira muna.
Wasu ma na cewa gaba ɗaya siyasa Abba Sanusi da kuɗi. Haka mutane ke magana ɗaukar wannan. To yanzu sauka kai ba haka ta rage tsakanin da Sanusi. Don haka komi girman ka, komi mulkin ka, kana so kai hulɗa da gwamna. Shi sarki ba abin da yake so duniya in dai a ce mai sarki shi Lamido, don duk mulki wanga na gwamnati ya Abin da zai maintain ɗinsa, ya ci gaba da sarautar nan da take.
Wallahi aikin banza ne a wurin shi.
Wannan bakon naku da yake bayani dangane da muruwa na sarauta daga cikin biyu ɗin nan, gaskiya Aminu ya fi sarki, ya fi shi sani na ilimi na sarauta. Don shi Sanusi mutum na mutumin duniya wanda ke ya waye zo da yawa, wato ko akwai abubuwa da dama wanda sarauta ba ta ɗaukar su ko ba a yin su, kamar kare girma ne ga sarki.
Aminu, gaskiya ne.
Sarki ma bai cika magana ba. Fadawansa akwai wanda sarki ke magana ko yana da baki ko ya iya language, yana magana ƙasa ƙasa ne wani ke karɓawa ya amsa, kamar yadda abokin aikin ka yake cewa lokacin da aka ziyarci a Kano menene, wasu na yana ana tafinta kenan, kamar in kun fahimce ni. Don haka Aminu Ado yana da ilimi na harkar sarauta, shi ma Sanusi ba wai bai gada ba, ya gada sama da ƙasa kamar yadda abokin aikin ka ya faɗa. To don haka yanzu kallo ya koma sama.
Shaho ya ɗauki giwa.
Sai abin da Abba Kabir Yusuf buƙatar da ya gabatar zuwa ga gwamnatin tarayya ta amince mai. Ta yanzu gwamnatin tarayya ba wanda take wanda ya kai gare.
Gaskiya ne.
Ko a jam'iyyar APC a jihar Kano baya gare shi yake. Duk wani mukamin da ya ba su a cikin jam'iyyar APC baya Kano take. Kadiba yanzu ɗan koma ga da ya kwana 2 zuwa 3 har an ba da, har an yi approving ɗin wasu mai maƙudan biliyan
Trillion 1, ai trillion, railway.
Ko ba haka ne? Don haka wato abin ba wani abu ba ne illai waye waye ya sani, tunda yanzu bisa gaba ɗaya na dama shi tattalin mulkin sa kenan, sai yake sai ya koma ya saka kowa a cikin rigarsa. To siyasar, salon siyasar sa kenan, sai dai in Allah ya yi ikon sa talakawa sun jajirce sun kawar da shi ko wani abu daban daban saɓanin wannan. Amma yanzu al'umma, makomar sarautar Kano tana hannun Abba. Ya danganta ce hulɗan nan da an ka san shi da Sanusi da dangantakan nan da mutane ke kallon sa a matsayin Sanusi shine jagora, a matsayin shine wanda ya yi sponsoring ɗin lalurar shi tun 2019 da kuɗinsa ake siyasa. Har abin da ya kawo yanzu, shin haka nan shi Sanusi ya aminta saboda ya yi maintaining ɗin mulkin sa zai bi ra'ayin Abba a gwamnatin tarayya don a yi sustaining, ya yi maintaining ɗin kujerar shi, shi ko Aminu a bashi haƙuri ko a tura shi wakilci a wata masarauta a ƙasashen duniya ko wani abu daban ya jira kamin wa'adi ya yi ko wani lokaci in Allah ya kawo. To dai yanzu Abba ne zai wa Kanawa bayani dangane da abin da ke gudana. Mai magana Zayyanu Arkam Tambuwal, Sokoto State, Nigeria.
Gaskiya ne. To dan Tambuwal.
To madalla, madalla, ɗan uwa, da saka da alheri da wannan ainihin bayanin da ka yi.
Tambuwal ba.
Muna fatan cewa masu kallon mu sauraro sun gamsu. A nan mu ma kaina, a nan ma kai mu mun gamsu da wannan bayani da ka yi, ko da kuwa ra'ayin ma a nan wannan zaure ya bambanta ainihin.
Gaskiya ne, ya yi bayani. Ya yi bayani.
Adamu na gaba ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhaji Audikun.
Wa alaikum salam.
Wani masu kallon ku da sauraron ku daga nan Jamhuriyar Nijar. Zakari Sadu da manya-manyan bakinka, muna muku barka da zuwa.
To muna godiya, Alhaji.
Kuma wannan shiri naku yana ƙayatarwa, muna fatan Ubangiji Allah sa a tashi lafiya. Kuma abin da za mu faɗa Allah sa mu faɗi daidai. To na farko dai mutane su gane shi ba gaba da ɗan siyasa da ɗan siyasa ba gaba ba ce ta hal abada, kar ka ɗauke ta.
Sai kuwa.
Daɗi da ɗan siyasa, a yi kame, a yi rawa, a yi juyi tare, a ci tuwo tare, a yi raha, ana daɗi. Kar ka yi tsammanin wannan daɗi ne mai ɗorewa. Ɗan abu kaɗan zai zo ya ga kowa ya kama gabansa. Yadda ɗan abu kaɗan yake sa su kwale, to haka kaɗan ɗin yake sa su hallau su watse. Ni a nan abin da nake gani, da Allah da Annabi 'yan siyasa na duniya gabaki ɗaya, da Allah da Annabi su bar wa sarakin gargajiya martabarsu da Allah ya ba su.
Gaskiya ne.
Ta gado. Kaga yau ko talaka ne kai ko mai kuɗi ne kai, dole ka darata sarki na gargajiya ko mai anguwa.
In ya daraja kanshi.
Amma duk wani mai mukami da suka rawa An kuka samu saɓani da shi bakin san ya wannan borin dole ya sauka. An bai yayi maka ba mata ya sauka ya bar kujerai. Shi ko gidan sarauta ta gargajiya an baka taɓa sarki ɗaya to duka wannan gidan ka taɓa. In ka taɓa hakimi guda to duka gidan wannan hakiman ka taɓa. An ka taɓa mai unguwa ɗaya duka wani masu unguwannin ka taɓa. Don haka mutane in za su shiga wannan zancen na sarautar Kano, sai ɗan Kano, to gaskiya mutane su shiga da ilimi. Sarautar Kano ba ta Afirka ce gaba ɗaya. Uwa uba da munan Damagaram muna tutiya da sarautar Kano. Duk wani talakan da ka sani ɗan Nijar na ƙasar Damagaram yana takama da sarautar sarkin Kano, ko ma wani sarki ne, muna gadara da ita ko muna jin daɗin ta. Don me? Tsabagen jin daɗin sarautar Kano bai sa a Kano ba har aka yi Agadasawa.
Agadasawa.
Aka yi Tudun Buzuwa. Haka kowa ya san babu buzu a Kano. Babu Agadasawa a Kano. To da aka yi Agadasawa aka yi Tudun Buzuwa, to kaga ko ai in babu zaman lafiya da zamantakewa mai daɗi ba ka ji ba wata ƙasa ka kafa a kafa a sa sunan unguwar, a sa unguwa sunan garinku ko sunan ƙabilun garinku. To don haka abin da za mu ce da Allah da Annabi, Ubangiji Allah shirya su, Ubangiji Allah shirya su kuma Allah haɗa kansu. Eh, gidan sarkin Kano dai gidan sarkin Kano ne. Eh, na san babu wani mahalukin da zai zo daga Abuja ya ce shi zai shiga wannan gida. Sai dan zawa ya gidan sarki. To Allah sa tashi lafiya. Ni mai sauraron ku Alhaji Sani Isa, sunan Audi daga nan Magaria Kitari. Tashi lafiya.
Madalla, mun gode sosai, ɗan uwa, wannan ainihin bayanin da ka yi, na fata cewa zai shiga kunnen masu kallon mu da sauraro. Adamu na gaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hausa Bakwai. Ina muku fatan alkhairi da fatan mun zo wannan lokaci lafiya. A maganar masarautar, sunana Aliyu Musa daga unguwar Dabai, Gwale Local Government. A maganar gaskiya, masu martaba Sunusi Lamido Sunusi da mai martaba Aminu Ado Bayero, gaskiya mu kanmu mun ga sarautar Kano kan a ra'ayina gaskiya ni ma na ga ta yi ƙasa kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa ɗin, ta yi ƙasa, amma kuma a dunƙule laifin gaskiya masarautar ne, domin ita ce ya kamata dama ta ɗinke duk wani kuskure da ke cikin masarauta gaba ɗaya, su samu sulhu su sasanta tunda kowa ɗan gida ne. Kuma inda rabo duk wanda aka ce wai ko ana muzuru ana shaho zakaran da Allah ya nufa da cara.
Allah ya sani.
Sun yi haƙuri sun dunƙule, to da siyasa ba ta fasa martabar masarautar Kano ba.
Ta fasa gidan ba, Ta kuma rusa gidan.
'Yan siyasa sun yi amfani da siyasar su su ruguza darajar masarautar jihar Kano. Saboda haka a shawara ta ni Aliyu Musa, ya kamata gaskiya Abba da ya haka ya ce yana goyon bayan Sunusi Lamido Sunusi, to ya kamata wasan kwaikwayon ya dakata haka gaskiya, saboda kimar masarautar da ma ainihin sarautar gargajiyar gaba ɗaya ta Najeriya, ta ma ƙasar Hausar gaba ɗaya, da ma ba ma ƙasar Hausar ba, ta Najeriya, dukkan sarakunan ma Najeriya gaba ɗaya. Ya kamata a dakatar da wannan wasan kwaikwayon kar wasu jihohin ma na kudu su ɗauki irin wannan ɗabi'ar gaskiya. Dan gaskiya mu kanmu masu ƙananan shekaru mun ga gaskiya naƙasun abin gaskiya. Ina muku fatan alkhairi Hausa Bakwai, a tashi lafiya da fatan Allah ya sasanta, Allah ya tsayar da wannan wasan kwaikwayon haka.
To amin.
Ina muku fatan alkhairi.
Madalla, aka mun kace wasan kwaikwayo ko? Domin saboda 'yan siyasa babu tabbas. Na gaba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni, ina gajiya?
Lafiya, alhamdulillah.
Ya kuke, ya ƙoƙari?
Lafiya ƙalau.
Allah ya kiyaye mana ku.
Amin.
Mu dai gaskiya lamarin siyasa, gaskiya siyasa gaskiya ba gaskiya. Don siyasa ba gaskiya, kuma gaskiya sun bar siyasa ya shiga gidan ƙwarai.
Abin ya shigo gidan, yana so ya rarraba gidan ko ya ma rarraba gidan.
Gano ku.
Kira su yi hankuri, in ma za a komo da shi Aminu, in don yin gani shi ce ya hankura. Ya hankura, amma zai zama kamar in wani ya zo zai kawo nashi, in wani ya zo zai kawo nashi, wanda ke son shi ko wanda yake so, ai ba ƙauna ciki.
Ba tauhidi kamar sarauta.
Ba ƙauna ta ba yi gaskiya ciki ba. Sai sa da ɗayan su zai hankura, su yi ƙoƙari su kore siyasa cikin gidansu, siyasa ya shiga gidansu ya raba gidan, ya rarraba. Su yi ƙoƙari su haɗa kansu. Don abin ya watsar da gidan fa. Ya watsar da siyasa ne gaskiya siyasa. Ni bature wa I don't like it. Don gaskiya yadda ake tafiyan nan ya ɓata gidan.
Ba ta bukatun shi.
Kuma su suka ba da hanya, amma da su yi ƙoƙari su ƙulla baraka zan ce ko wanda ya shigo musu gidan, su ƙoƙari su ƙulla su yi zumuncin da ake yi tun da don uwansu ɗaya ubansu ɗaya.
Ɗinke.
Amma da siyasa sun ba da hanya ya shigo ciki ya watsar da gidan. Ni dai gaskiya ban son in an zo ma mishi ba ya ce a yayin shi ne ya ci gaba da yi. Kan duka taro a zama ɗaya. Sani dai na wara yake da aka
Sunusi ne zai yadda. Sunusi ba zai yadda ba wanda zai Ko Aminin ba zai yadda ba.
Dukansu ba wanda zai ko Aminin ba zai yadda ba.
Kuma ga
Duk wanda ya yarda ba dan Allah ba sai dan fi ƙarfin shi wallahi. Ba tauhidi a sarauta. Ko uban suke ba za su bar mishi ba.
Ko su kama sarauta, sun zubar da sarautar ƙwarai. Sun zubar da shi ƙwarai. Ni ma nawa shawara ko ke ne ban goyi bayan in wani ya zo ya kama, wani ya zo ya kama, su gama kansu. Ko sun samu su koma yadda suke gida ko da yake
Kuma Aminu ya ci uban Sunusi mai ta mulki.
Gaskiya Kuma gaskiya na ciki na ciki ne.
Saboda bai ma magana shi.
Sun yi ƙoƙari su gama kansu su yi zumuncin da ake wanda ke gidan tun fil azal. Nawa shawara kenan, Allah ya kiyaye, Allah ya ba mu haɗin kai.
To amin.
Assalamu alaikum. Ni ne na kuma sauraron ku daga Ghana, Hajiya Mai.
Mutanen Ghana.
Maman mu kenan daga Ghana. Mun gode sai saka da alheri. Muna alfahari da ke mama. Allah saka da alheri, mun gode. Na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Sunana Ismaila Abubakar daga Darki Wudil, ƙaramar hukumar Wudil, jihar Kano a Najeriya. Ina sauraron wannan gidan talabishin mai albarka Hausa Bakwai, wadda a halin yanzu kuna tattaunawa akan abin da ya shafi dawowar mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf jam'iyyar APC mai albarka. Sannan muna Akan abin da ya shafi dambarwa ko halin da ake ciki a game da abin da ya shafi
Na albarka wannan jam'iyyar APC ne.
masarauta.
Masarautar jihar Kano. To alhamdulillah, a kusan ni ma zan tofa albarkacin bakina da abin da ya shafi dambarwar masarautar jihar Kano. To magana ta gaskiya, dambarwar masarautar jihar Kano, duk wanda yake Kano, yake cikin jihar Kano, to ya san abubuwan da yake tafiya game da dambarwar masarauta, wadda idan za ka ji ra'ayi ko ka saurari abubuwan da jama'a suke faɗa musamman akan abin da ya shafi masarauta, to gaskiyar magana Aminu Ado kusan ba za ka haɗa shi da Sunusi Lamido Sunusi ba. Dalili, kamar yadda wasu suka faffara a wannan shiri, za ka ga mahibba da kamala ba ɗaya ba ne, ba za su taɓa haɗuwa tsakanin mai girma ko mai martaba
Da kwarjini da kamala ta sarauta gaskiya ne. Da shi da Sunusi.
Mai martaba ne.
Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da kuma mai martaba Sunusi na biyu ba.
Mai martaba Sunusi.
Abin babu haɗi.
Gaskiya ne.
Kuma idan soyayya ce da ƙauna musamman ta al'ummar jihar Kano, talakawan jihar Kano, to magana ta gaskiya babu haɗi a soyayyar da suke wa Aminu Ado, ba za ka so mu haɗa ta da irin ƙaunar da ake wa Sunusi Lamido Sunusi ba.
Ake wa Gaskiya an fi son haka.
To da haka muna fata Allah ya sa dawowar mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf
Ta zama sila ta kawowa ƙarshen rigimar masarautar jihar Kano, musamman kamar yadda ake kyautata zato an samu sassauci 80% na rigima ko barazanar da ake fuskanta a siyasar da take tunkaro mu ko zaɓe da yake tunkaro mu na 2027, wadda kusan yanzu an kashe kaifin wannan rigima da take zama ake ganin za ta zama barazana na shiga zaɓe na 2027. Gaskiyar magana, kusan yanzu mutane, kamar da mai girma gwamna ya faɗa, an samu nutsuwa kusan 70 to 80%. So to gaskiya idan yau aka ce an tabbatar da Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin Kano halattacce, to wallahi an kashe rigima 70 zuwa 80 ta mabiya ko talakawa na jihar Kano, wadda kusan gaskiya shine zaɓin su. Wannan shine gaskiyar magana.
Gaskiya 'yan Kano sun fi son sa.
Idan ka shiga jihar Kano za ka san wannan, in a jihar Kano kake ka san haka.
Gaskiya ne wannan.
So to muna fata Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen wannan al'amari, kuma Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, kuma Allah ya tabbatar da Aminu Ado a matsayin sarkin Kano alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya dai karkata, ya nuna inda yake, ya nuna inda yake ai.
Ya ƙara haƙuri sai da ya bayyana kanshi, ya kasa haƙuri.
Sai da ya bayyana wallahi.
Madalla, madalla, babu laifi, za mu ɗauki ra'ayin kowa, abin da mutum ya ga dama
A 'yan Kano ɗin kenan.
Ya kasa haƙuri.
wani ya fi masa alheri dole ne ya
Abin da ya ban mamaki, ya kasa haƙuri sai da ya
Sai da ya
sai
bayyana kanshi.
bayyana ra'ayinsa.
dai bayyana bayan kuma ya
Ai da sai ya haƙuri kawai.
Eh, tunda ya gama ya fito da abubuwan da ake so. To amma sai da ifirta inda yake.
Yawa, wannan shine. To ya za a yi? Dole ne mutum ya bayyana ra'ayinsa, babu laifi a wannan shiri.
Eh, wai so gamuwan jini ko?
Na gaba da mu.
Fata alkhairi. Mai magana naku Abdullahi Lawali Mamman Ado daga nan Nijar Maraɗi.
Eh.
Ko da ko nan ba ku bayyana ba ko su kan sun
Ni dai abin da nake son
To mu na kowa ne.
bayyana. Eh, da na
Mugu ne kawai, mu ba namu shawa.
dan gai shine wannan abu da suke harkar sarauta ta Kano, abin nan su tsaya su diba su gani su gyara tsakaninsu.
Wannan ba a jinsa.
Abin da ya sa na ce su tsaya su gyara su diba su gani su gyara abin da ke tsakaninsu. Ire-irensu suna nan da yawa cikin Kano tun kakin su akwai wasu na nan tare da uwayensu suna so su samu ba su samu ba, su kuma yanzu Allah ya ba su dama suna so su yi wasa da damarsu. Su sani wannan abu na harkar siyasa da ke shiga cikin harkar sarauta yana iya kuɓuce musu. Idan har ya kuɓuce kuma ya fita daga wannan gidan nasu, to lalle lalle ba a ce bai dawo ba, amma dawowarsa sai abin da Allah ya yi. Su samu su tsaya su gyara tsakaninsu. Matsala ce ta cikin gida ba gare su ba tun ga uwayensu. Kenan menene ya fi zama a'ala su da yanzu ke raye suke ganin gidan sarauta yana ga hannunsu, su tsaya su gyara. Akwai abubuwa da yawa sun shiga tsakankaninsu har da awantaka. Sannan kuma ga su ɗiyan ciki guda ne. Su tsaya su gyara tsakaninsu. Ina muku fata alkhairi. Allah ya sa a tashi lafiya.
To amin amin.
Mun gode. Na gaba.
Alaikum salam.
Rahmatullah Hausa Bakwai, ina muku fatan alkhairi.
Ma muna miki.
Barkanku da warhaka. Da fatan kuna nan
Barka dai. Lafiya alhamdulillah.
lafiya, Allah ya sa haka, amin.
Amin amin.
A maganar masarautar Kano dai, duk wani mutum mai hankali da tunani, akwai bambancin ɗa da uba. Duk da gindinsu ɗaya ne, to amma uba uba ne. Hankali da tunani ba ɗaya ba ne. A gaskiya fi sabilillahi, in dai al'ummar Kano ne gaba ɗaya da kewaye, To gaskiya ba ɓoye-ɓoye, Aminu shine mai jama'a, kuma shine mai haƙuri da kamala da mutunci. A gaskiya sai dai mutum ya ƙi Allah kawai.
Gaskiya ne.
Yawwa, mu dai addu'ar mu Allah ya tabbatar ma da mutumin da jama'a suke so, Allah ya tabbatar masa.
Wanda zai zama alheri dai.
Naku Muhammad Ɗan Kaka.
Ɗan Kaka Plateau.
Abba Ɗan Kaka.
Madalla Muhammadu Ɗan Kaka, mun gode sosai da saka da alheri. Na gaba da mu.
Kaga Ɗan Kaka tun daga Jos ya tsallako har Kano yanzu.
Eh, wallahi.
Assalamu alaikum.
Ai soyayya ce, ana son Aminin ne sosai.
Da Abdullahi daga nan birnin Kano, tarayyar Najeriya.
To.
To, ga ɗan Kano
na. Ya ƙoƙari da kai da jama'a.
Lafiya lau, lafiya lau, alhamdulillah. Amin.
A maudu'in da muke tattaunawa dangane da dambarwar masarautar Kano, wannan abu ne bayyananne da kuma wanda duk mai hankali ya san za a zo wannan gaba. Ya san za a zo wannan gaba. Domin su ka kalli su Ganduje, ɓangaren su Ganduje, su suka ingiza duka rikicin da aka tsinci kai, masarautar Kano ta tsinci kai a yanzu. Kuma su suka kai Aminu Ado Bayero, suka kai suka baro shi. Su suka ingiza aka zo aka yi nuna gwamnati ba ta isa ba su shi ya mai martaba Sarki Aminu Ado Bayero yana nan mahadi katuri ba wanda ya isa ya tsige shi daga sarauta. Su suka tunzura Abba. Su suka tunzura Abban. Ai da lafiya lau yake zaune da dagaci. Amma suka zo da maganganu suka tunzura Abba, shi kuma Abba ya nuna fawarsa, ya tsige sai dawo da Sunusi. Kuma yanzu yana nan akan fawarsa da ba su isa su juya shi ba akan ya dawo da Aminu. Sun kai shi sun baro shi. Da a ce lokacin ma da aka tsige shi sun bar shi ya zauna a wajen Kano ya tsira da mutuncinsa da sauƙi. Suka kinkimo suka dawo da cikin birnin Kano. Ga shi nan sai jansa ake a ƙasa sai ka ce buhun gawayi. Sun zubar masa da mutuncinsa gaba ki ɗaya, ba inda kima ba inda mutunci a jihar Kano. Duk wanda ka ga yau yana wani rara gefe yana cewa yana wani wata ƙarya yake yi, siyasa ce ko kuma abin hannunsa yake hari. Amma wallahi tallahi sun riga sun zubar mai da mutunci sun wulaƙanta shi. Kuma shi babban kuskuren zai biye wa wa'annan 'yan siyasa. Mutane ne masu son zuciya, masu son zuciya, ba su da abin da suka mai da hankali illa menene makomar su, su suke kallo. Yanzu gashi nan sun ingiza kuma sun koma sun haɗe da Sunusi, sun haɗe da Abba. Shi kuma yana nan a gefe sun duke shi a makabarta, ba su ƙyale shi ba ya tafi abin da zai kushe. Mai magana Muhammad Lawan Zahraddeen daga nan birnin Kano, tarayyar Najeriya.
Madalla Muhammad Lawal.
Muhammad Lawal.
Ya yi magana da
Ya bayyana ra'ayin shi.
Ya bayyana ra'ayin shi.
Kuma abin da ya dace kenan ya yi.
Kamar shauran Eh.
Saboda dama nan gidan bayyana ra'ayi ne.
Haka, amma ku ba ku bayyana naku ba.
Eh, a to mu na kowa ne. Ni duka iyayena ne tunda sarakuna ne.
Masha Allah. Alo, mutum na layi? Alo, ba ma jin sa ko? Nake ga.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Yawwa, sunana Salisu Abdulrazak.
Madalla Malam Salisu daga Kano, muna jin ka, muna sauraron ka.
Ni maganar da nake so in yi, to magana ta a nan shine su 'yan siyasa gaba ɗaya su suke ɓata al'amuran komai. Ba don komai ba saboda a kullum in ka kalli rayuwa za ka ga cewa tun da aka fara siyasa a Najeriya kullum taɓarɓarewa take, komai lalacewa yake. Ba sa ƙoƙarin su yi ci gaba, su kawo wani abu na ci gaba, sai dai lalatawa. Saboda haka kullum su mulki sun ka duba ka gani, za ka ga kullum ana gayyato marasa tarbiyya ne su shiga cikin mulki.
Subhanallah.
To shi kuma mutum mara tarbiyya, dama ɗan uwansa mara tarbiyya zai kawo. Saboda haka za ka ga cewa kullum idan aka ce wai wani babba ne a unguwa tantiri, to sai ka ga 'yan siyasa sun janyo shi suna ganin kamar zai yi musu amfani.
Zai musu
mana. Sai a kawo shi cikin mulki domin ya zo ya yi abin da yake so. To wannan dalilin ne ya janyo za ka ga cewa kullum ana wulaƙantar mana da mulki na da muka gada da su irin na sarauta, duk gaba ɗaya an watsar da shi. Saboda haka wannan dalilin ya sa ka ga yanzu kullum in suka zo za su ɗauko wanda suke so, gobe wancan ya canja wancan, jibi wancan ya canja wancan. Amma a gaskiya kamar yadda ake magana, ai ita gaskiya a bayyane take. Akwai wanda yake riƙo da al'ada da addinin mu da komai kowa ya sani. Akwai kuma wanda kullum yana ɗauko wasu al'adu ne na wani gurare ya kawo. To tsaya in ka tsaya ka duba ka gani wane ne zai fi farin jini.
Mu a wajen mutanen Kano, wanda zai kiyaye mana al'adarmu da mutuncinmu da komai shi muke so. Saboda haka ba wanda zai zo ya lalata mana tarbiyya ba. Kullum kamar yadda aka sani, in aka ce sarki ne, to mutum ne mai mutunci.
Mai dattaku.
Ba ma Kano ba, duk duniya ana mutunta shi. To amma za ku ga cewa wanda ake kawo wanda ba su saba riƙe gidan ba, a kulliyomi idan suka zo za su rinka maganganun da kowa ma zai raina su. To kaga ai wannan ba su ma dace da mulki ba. Saboda haka ni a wannan abu shawarar da nake bayarwa, ya kamata su 'yan siyasa su fahimci abubuwan da suke ba daidai ba ne, domin suna lalata mana gari ne gaba ɗaya. Allah ya taimaki wannan gidan TV, Allah ya ƙara muku hazaƙa, Allah ya taimake ku, Allah ya saka da alheri.
Ka yi magana mai kyau. Kaga bai ɗauki ɓangare ba, amma ya ba da
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
wata sata amsa.
Amin, amin.
barakatuh. Mun gode sosai.
Amma yi magana.
Za mu ɗauki
Eh?
Amma magana da faɗa ai akwai manufar da ta yi.
za mu ɗauki biyu ƙarshe ko Adamu, za mu ɗauki biyu na ƙarshe saboda mu ba ma ainihin manyan baƙin mu damar faɗin wato maganganu na ƙarshe insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Sunana Aliyu Musa dai daga Gwale Local Kano, Gwale Local Government Mazaɓar Birnin. Na dai dawo, a yi haƙuri saboda na ji har yanzu akwai wata kalma guda ɗaya wacce mai jan riga yake magana a kanta dai, kuma har yanzu dukkan mu masu kira ɗin ban ji wani wanda ya kamanta kamar furucin nasa ba.
Eh, muna jin ka kai.
Saboda kada a yi mana ta zaɓen Buhari. Ya kamata dukkan mu wanda za su bayyana ra'ayinsu, to a danne ra'ayin in an zo, ko da ka bayyana ra'ayinka, ka fito kuma ka ce to Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi.
Yawwa.
Kaga ko ma waye in ka faɗa haka kowa zai ce amin. Duk inda ka kai da son Aminu Ado, dole aka ce Allah ya zaɓar wa Kano a cikin sarauta
Amin, haka yake. Mafi alheri.
Gaskiya ne wannan.
mafi alkhairi, Allah ya fitar da shi daga cikin wannan sakamako da za a yi daga kotu. Kaga kowaye zai iya cewa amin.
Amin
In
Haka yake.
da masu.
kuma ba haka ba to za ku bar mu a cikin zaɓi irin na Buhari, ku dinga cewa Buhari ne sa'a, Buhari ne sa'a, Allah ya ba mu da wayon mu.
Buhari ne alheri ba?
Ba yawan jama'a shine ba, ba kuma abin da jama'a suke so wai shine mafi alheri ba. Abin da Allah ya mana zaɓi, Allah ya mana zaɓin abin da ya fi alkhairi a kanmu shine mafi alheri.
Allah ya zaɓa ba. Ka yi magana mai kyau.
Haka ne, gaskiya
Kar mu
Gaskiya ne.
ne.
zaɓi irin zaɓen
A tukun kowa tuna bara bai ji daɗin bana ba.
Gaskiya ne wannan.
Eh.
Buhari mu zo mu shiga halin ha'ula'i. Shi ne mai magana dai Aminu Musa, shi ne na dawo dai in mana gyara. Mai jan riga dai ya magana. Ya ce
Eh.
Gaskiya ne.
eh, ɗan jarida mai jan riga, ko in ce wanda aka gayyata. Eh, mai saka gayyata na bakin
To ai ya ga tambarin Hausa bakwai.
Eh.
Khalifa Sarkin Kano. Na ji ya ce dai mafi alkhairi da ya yi wa wani gyara. To ni ma yi ne na ce to Allah ka yi mana zaɓin abin da ya fi alkhairi daga cikin waɗannan sarakuna guda biyu.
Haka.
Ba tukun
Amin ya Allah.
Haka ne, haka ne.
ya dangwala ma baba a baya bai ji daɗi ba.
Eh, a duk ga mu nan.
Kasuwa kaɗai. Na gode ku.
To madalla, madalla, mun gode sosai. Anan za mu wato rufe tabarmar wannan shiri, musamman ma ɓangaren ɗin ɗaukar ra'ayi masu kallon mu da sauraro, saboda za mu waiwaya ga manyan bakin mu domin ba su damar wato magana ta ƙarshe na wannan shiri. Insha Allah kun saurari yawa, kuma ra'ayi ya bambanta, kuma da muke ra'ayi
Wayoyi na mutane. Ra'ayi.
Haka ne.
ya karkata da yawa
Gaskiya ya
Haka ne.
ga Aminu Aminu Ado Bayero.
karkata da yawa. Ado Bayero.
A kaga shi Malam Hassan Gumi yau kamar daren sallah.
Yawa, ko da kuwa
Dama ce yake.
Ni dama a can nake gaskiya.
wani bawan Allah ya ce kamata a ce Allah ya mana zaɓi mafi alheri,
Eh, maganarsa ta
Da aka ne
ko da kuwa za ta karkata.
ƙarshe ta rufe mu dama ai maganar ƙarshe.
Yawa, wannan shi ne.
Ya yi magana mai mahimmanci.
Na ce maka ya dangwala ma baba.
Madalla, Malami Abdulkadir, magana ka ta ƙarshe, ya kake ganin wannan masarautar za ta kasance?
Ya
Yaushe ne za ba da sakamako, kotu za ta ba da sakamako? Domin har yanzu ana jira, abin ya ɗauki tsawon lokaci sosai.
Akwai lokacin da kotu ta faɗa kuma ana jiran wannan lokaci a ciki yanzu.
Yaushe nan da
Yanzu ai akan gaɓar ake.
Eh.
Saboda yanzu ka san da me kowa yana ya matsu.
Eh.
Kuma yanzu lokaci ne na siyasa, kuma lokaci ne yanzu na yaƙin nema. Kowa zai kafa. Akwai wanda zai samu wannan sakamako zai iya sa shi ya ci gaba, akwai wanda zai sa wannan sakamako zai sa shi ya ci baya.
Ya ci baya.
Saboda haka yanzu a kan gaba muke. Saboda haka fata dai kamar yadda mutane suke cewa Ubangiji Allah ya tabbatar da mai alheri.
Haka.
Saboda mene a ciki ba mu san kowa yana faɗin ra'ayinsa ne. To amma Allah shi ya fi san mai kyau.
Haka ne.
To muna fatan Allah ya ba da mai kyau.
Madalla.
To amin.
Kuma ina yi wa Hassan Alugar gaisuwa tun ta wansa.
Insha Allah. Yau ba mu saurare shi ba.
Yau ban ji shi magana ba.
Eh, ba mu
Ne masa gaisuwar Alhaji Ashiru, Allah ya ji kansa.
Amin, amin.
To amin.
Madalla. Allah ji kan musulmai. Abubakar Hassan Gumi, Malam Abubakar Hassan Gumi.
Na'am.
Me za ka yi cewa kai ma dangane da wannan?
To, Abin da
Al'amari. Sai na ga kamar komawar Abba Kabir Yusuf APC ya jawo masa bakin jini na kamar galibi 'yan Kano yanzu ba su ji daɗi ba.
Na lissafi
Sai sa suke buƙatar cewa Mai Martaba Aminu Ado Bayero ya kasance ci gaba da ainihin mulkin.
Gaskiya ne wannan, majoritin ba su ji daɗin komawarsa jam'iyyar APC ba, saboda yadda ake ganin ta matse al'umma, yau kuma yana ce mata ma bal mukiyan jihar Kano. Wannan abin har gobe yana taɓa min zuciya, ni kaina na tuna yadda Abba ya tsaya kullum a maganarsa ɗaya biyu, mikiyan jihar Kano, mikiyan jihar Kano, amma yau gashi tsidum tsidum a tare da yanzu gashi ya dawo tare da makiyan jihar Kano. To abin sai ya ɗaure maka kai, su ne makiyan jihar Kano ko kuma dama can shi ne? Kuma yanzu sai aka zo ana maganar wannan maganar masarauta. Sannan maganar masarauta, gaskiya kamar yadda kowa yake, mu 'yan Kano ne, mun san abubuwan da suke wakana a Kano. Gaskiya harkar sarautar Kano, duk wanda ita so mai ɗan shekaru na da wanda suka girme ni da wanda ma suka haife ni a shekaru, sun taso tun tarar da irin tsari da irin sarautar da marigayi Alhaji Ado Bayero yake yin sarauta a Kano, na dattaku da jan girma da nuna abin nan da muhibba da kwarjini da me. To gaskiya sai aka ga yanayin ta ya dan canja bashin ci zuwan mai girma, mai martaba Sunusi Lamido Sunusi, sai ake ganin uwa wannan martaba tata ta ɗanyi ƙasa. To da Allah kuma ya ƙara dawo da mai martaba, ko in ce aka ɗauko mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda gaskiya dama mu tun muna yara kusan mu shi muka sani tun kafin ma a lokacin yana bayan Ado Bayero. Kusan za ka ga mu da muke unguwarmu duk shekara sai ya wuce ta ƙofar mai ranar Idi, muna fitowa mai kallo ta bakin ƙofar mu yake fara yin hawa ya wuce a mai mu baya, za ka ji ana sai kayi sai kayi, har shi mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya fahimci cewa wa ake cewa sai kayin nan, ya fahimci cewa faɗansa ake faɗa. Daga ƙarshe ya cire shi daga cikin jerin hakimai, idawo yana bin bayansa, sai dai a zamto ina bin ba daga dokin sarki sai dokin sai zama kamar bafadi. To saboda wannan sai kayi din da ake yi. To kuma dai Allah ya kadarta muka wayi gari yau muka tsince shi juyin juya hali ya zama sarkin Kano. To gaskiya ina da kusan farin jini na magoya baya masu ƙauna Ado Bayero. Duk wani tsoho ko ɗan su wanda suka so Ado Bayero tsawon shekara 54 da Ado Bayero ke mulki, kusan duk sun karkata suwa Aminu Ado. Kuma gaskiya yana da dattako, mutum ne mai haƙuri da sauransu. Ni a guri na Alhaji Aminu Ado Bayero shi ya fi cancanta. Sai dai babban shi ne wannan ra'ayi na ne. Sai dai babban addu'ar Allah imana zaɓi mafi alheri. In Allah ya sa ba shine mafi alheri ba, wannan ba ra'ayin mu ko kuma abin da za mu ba, Allah ya zaɓa mana. Amma mu a gurin mu Alhaji Aminu Ado Bayero, duk da ni ba dan jam'iyyar APC ba ne, ni dan ADC ne, amma Alhaji Aminu Ado Bayero bil hakikatan ina yasa saboda yanda yake da haƙuri da dattako da iya magana da iya salon mulki da kuma shi kansa mulkin ya dace da shi. Shine dai abin da ya abin nan dina.
Alhaji Abubakar Adamu Zaria, ni tambayar da zai maka nan tambaya ce wacce take da ma'ana.
To Allah ya sa na ɗan santa ba.
Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ko ni magana da yi, ya ce babu wanda ya fi cancanta ya kasance a wato gwamnan jihar Kano kamar Abba Kabir Yusuf a 2027.
Da bakwai ko?
Babu kamar sa.
Kuma ya zauna da 'yan takaran ya ce duk sun yi mubaya'a.
Yawa, ya kake gani, me za ka yi cewa da irin wannan maganar tasa wanda wasu suke ganin cewa babu adalci cikin magana saboda akwai jarumai?
To kaga ba babu adalci ba ne. Ko cocin ƙwallo ma sun ce ƙwallon lissafi ne, ba ka tare yawan yan wasa ba ne, ba shi ke sa a ci wasa ba, lissafi ne. A kowanne aka fara wasa a sakan ɗin ya gola ya fito zai kawo abin da ake nema mai ma'ana. To kamar yadda nake yawan gaya maka, siyasa ba maki na dindindin, haka ba masoyi na dindindin. Shi yanzu Abba a baya da ya ce wa'annan makiyan jihar Kano, to lissafin lokacin bai fita mashi ba, an ce ɗaya a tara da biyu, kaga uku zai ce ko, to sai ce biyu. To yanzu ko da aka ce ɗaya a tara da biyu sai ce uku, to kaga yanzu lissafin shi ya gane cewa wa'annan mutanen bangon gishiri ne, kowa ya jingina da su zai lasa. Saboda haka tunda gwamnatin tarayya na nan a hannunsu, to su Dangote ne yanzu, mota nasu, kaya nasu. Saboda haka yanzu ya gane cewa in dai ba Allah ne ba ya juya al'amarin shi, 2027 APC ko sun ci zaɓe ko ba su ci ba, shirin su murɗewa ne su mai da Najeriya jam'iyya ɗaya kan su wuce. To shi yasa shi ne mafi ala ne lissafin shi. Kuma ina son ka gane, in na rantse maka a nan ba zan ka fara ba, babu tauhidi a mulki. Idan ka ga yana bin Kwankwaso a baya, to yana bin shi ne kafin ya samu, amma yanzu da ya samu Duk wanda zai tsaya mashi a titi, kaga yankan injin katako, wallahi ka zai mashi wuce akan wannan kujerar da shi. Saboda haka ba zai taba daga ma wani kafa ba akan wannan kujerar. Di hanyar da zai bi ya koma shine kawai matsalansa.
Kai kana ganin babu da zai iya karawa da Abba Kabir Yusuf, akwai APC ko NPP ko wata jam'iyya daban a nan jihar Kano?
To ai mulki duka na Allah ne, amma ka kalli duk gidan damben da aka ce maka ga shago na dambe, to kowane dan dambe saranda yake yi. To yanzu Abba kaga ya kashe Shago, ya kashe Dan Dunawa, to ya rage mashi a wurin manya-manyan 'yan adawan. Kaga Jibrin Barau Maliyan nan, Gawuna suna ɗaya daga cikin wanda suke razana duk wani mai neman gwamnan Kano yanzu. To sun ce kuma sun haƙura sun bi shi.
Sun bi shi.
Kaga wannan yanzu sai dai zuwa gaba mu ga waye zai fito, tunda ba a san waye zai fito gobe ba.
Da magana ka ba, amma baran bashi magana ma saboda lokacin mana ya tsaka da mu, injiniya da Musa bai tsayar da mu saboda ƙarfe 10 da minti 30.
Akwai gobara da aka yi a Kano, muna so mu musu jaji. Akwai gobara da aka yi a kantin kasuwar Singa, wanda muke wa Alhaji Zakari a jajen. Allah ubai mai sunanka shine jagoran wannan kamfanin. Allah Ubangiji imai masa da alkhairi na asara da suka Amin ya rabbul alamina.
Alka da masifa.
Muna yi musu fatan alkhairi, Allah mai da alkhairi.
Madalla. To jama'a, mun kawo ƙarshen wannan zauren malamai. Alimai da ku gida lafiya. Kuma Hausa Bakwai na jinjina muku ta bakin ta yawun da bakin babban mai gida Zakari Sanu ke ce da ku, Abdullahi Sanu ke ce da ku, mun gode, Allah saka da alimai da ku gida lafiya. Insha Allah za mu sake haɗuwa wannan zauren kamar muka saba ya ko da yaushe, ko waya kawai zan danna to shikenan na same ku. Madalla, Allah saka da alheri. Muna gode mai injiniya Adamu Sado wanda an yake namijin ƙoƙarin ganin cewa ya tura wa, na'am.
Wani shegen hoto na
To ya tura ma wannan, kuma ya tura wa ainihin jama'a masu kallon sauraro damar kallon mu kai tsaye a dukkan wato faɗin duniya, musamman ma wato ƙasashen nahiyar Afirka wanda muke alfahari, wanda kuma muke gani kamata a ce mun kwato mu daga Turawan mulkin mallaka. Shi sa goyon bayan Niger da wasu ƙasashen ya zama mana dole a wannan lokaci, duk masu rejin wato yancin kare yancin su. Mun gode su, Allah saka da alheri. Mun gabatar da wannan shekashin kula babban mai gida shine Abdullahi Sado ne zaka sa na gabatar ke ce da ku huta lafiya. Sai kuma ranar Talata ko kuma gobe za ku kasance da Haruna Yaya Barista idan Allah ya soya da ni, kuma za mu haɗu a wannan zaure dai ranar Alhamis idan Allah ya kai rai. Jama'a, huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.